Sai ya tsaya fata a wajen nemi tsari da azaban Allah. Sun maraka sai ya ruku. Fama kasa ya zauna bi kadar kiyami tsawon tsayuwansa na suratul baqara ta haka yi kuma a cikin ruku. Da kuma abin da yake cewa subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azamati. Sarki ya tabbata ga Ubangiji ma abocin jabarut da mulki da girman kai da kansa da girma ne. Sannan yayi sujada. Wa qala, ya faɗa misla zalika duk a cikin raka'a ɗaya ba. Kamar yadda ya suratul baqara ce, tsawon suratul baqara ta haka nan suratul ruku, haka nan suratul sujada, yana subhana dhil jabarut wal malakut wal kibriya wal azamati. Sannan ya tsara ya tashi sura na raka da biyu ya karanci Ali Imran. Kuma suratan suratan, sannan sura bayan sura. Ya fa'alu mislu zalika, yana aikata wancan nan. Bayan Huzaifa ma ya rawaito mislu wannan. Qala, ya ce sada ya yi sujjada mai tsawo na hawan min yamini, daidai da tsayuwansa. Wajen zai zauna bayan sallah tana tsakanin sujjada biyu na hawan daidai min daga tsayuwansa ne. Wa qama, ya karatu hatta karatu, ya tsaya ya karanta suratul baqara wa Ali Imran duka cikin nafila da suratul nisa da ma'ida. Aisha qala qama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi ayatin min al-Qur'an laylatan. Annabi ya yi qiyamul layli da wani aya ɗaya da wani dare bi ayatin, da wani aya guda ɗaya wanda ya dinga maimaitawa. Kaga yana nuna maka cewa ka iya dukan aya ɗaya kai ta maimaitawa, ka iya yin bakara ma gaba ɗaya. Nuna da Qur'ani wa an Abdullah bin Shuja'n ataitu, na zo wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa yusalli, yana sallah, wani jobi a zero, amma cikin sa na kugi saboda yunwa, ka azai da kamar karan tukunya in yana tafarfasa. قال ابن أبي هالة كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, ma ji kira da aminci, ya kasance mutawasil al-akhzan, mai sadar da bakin ciki ne, wato kullum tunaninsa bakin ciki akan iyalinsa, akan al'ummarsa. Daiman fikirata, mai dawwaman tunani. Laisa lahu rahatun, ba lokacin da ka ce annabi yana hutu. Kullum damuwa, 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 ya zai gamu da Allah, ya damar da zan. قال صلى الله عليه وسلم إني لا أستغفر الله, ni wallahi ina neman gafaran Allah fil yawmi, a kowane yini, mai aka maratin so 100. A wannan ruwayan 70 maratan so 70. Wa an Ali radiyallahu anhu qala sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an sunnati, mai sunnarsa, to ina ma ka ce a sunna, me sunnar Manzon Allah? Sai ya amsa mini, ya ce mini al-ma'rifatu ra'su mali. Kowa yana da dukiyarsa, asalin dukiyarsa, to ni dukiya na sanin Allah. Wal aqalu asli dini, hankali shine asalin addini. Wal hubbu, son Allah, asasi shine tushe na. Wa shauqu, bege zuwa ga Ubangiji na, markabi shine mahayana. Wa zikrullahi, ambaton Allah, anisi shine dai da ke wannan. Wasiqatu, amincewa da Ubangiji, kanzi shine taskana. Wal huznu, bakin ciki kullum, rafiqi shine abokin tafiya na. Wal ilmu, ilmi, silahi shine makamina. Wasabru, haƙuri, da da'i mayafina kenan wurin ɗalibina. Walila, yarda da abin da Allah ya yi, gani mutu shine gani na. Wal ajzu, zamowa na ajizi da ni abun kasa, fahari shine abin fahari na. Wa zuhudu, gudun duniya, hirbati shine sana'a na. Wal yaqinu, yaqini kuwaci shine ƙarfi na. Wasu gaskiya shine shafi'i ceto na. Wa da'atu, bin Allah, hasbi shine abin da yake ni. Wal jihadu, yaqi fi sabilillah, khuluqi shine ɗabi'a. To na ƙarshe, inda na fi jin daɗi, ƙuratu aini fi salati, sanyin ido na a cikin sallah lokacin da ke gana da Ubangiji. A wani hadisi, wa samaratu fu'adi, ya'yan itacen zuciya na in lokacin da itace na yake cikin ni'ima, to fi zikirhi, a cikin ambaton Allah. Ko game ko daga ina cikin bakin ciki, bakin cikin nan ba bakin cikin na rasa wani abu ba, a'a, tunani ne da ajin ummati, yaya al'umma za su zama. Wa shauƙi, bege na kullum ba ne wani ce ina son abu, ina son abu kaza, to ni shauƙi na zuwa ga.